Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci na Juma'a 24 ga watan Rajab na wannan shekara ta 446 hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 24 ga watan shekara na 2025 miladiya. Wannan masallaci Masjid Himma don ci gaba da darasi a cikin wannan littafi mai albarka, Bulugul Maram min Jam'i Adillatil Ahkam. A darasin da ya gabata mun karanta babi na ƙarshe a cikin babi na 11 a cikin littafi na 11. A yau insha Allah za mu tashi kan farko littafi na 12, wanda malam ya yi wa take da Kitabul At'imati. Kitabul At'imati, ma'ana wannan littafi ya zo da bayani akan nau'ukan ababaɗin da ya halatta a ci da wanda bai halatta a ci ba. Abubuwan da duk ainihin muke gani na ci da sha, dukkaninsu ko galibinsu halal ne, Allahumma sai abin da shari'a ta zo ta ainihin keɓance ta ce haramun ne cinsu, ko ta ce makaruhi ne cinsu, ko ta ce ƙazanta ne cinsu. To duk ko abin da shari'a ta ainihin yi mana ishara zuwa ga nisanta a ɓangaren ci ko sha, to lalle za ka tarar da wannan abun yana da illa, imma dai ko a jikinka, ko yana da illa a ƙwaƙwalwarka, ko yana da illa watakila a tattalin arziki, ba shi da amfani, rusa arziki yake yi. To in ko haka ne, almubazzaranci ne mu'amalantar abun, to sai shari'a ta hana ka, saboda shari'a ta hana almubazzaranci. Almubazzaranci da dukiya sifa ce daga cikin sifofin shaiɗan, koyi ne da shaiɗan. Da haka Allah ya ce duk abin da shaiɗan ko yake yi, to lalle a bar shi, a nisanci shi. Da haka wannan littafi ya zo da bayani ko ya tattaro bayanin abin da ya shafi abubuwan da ya halatta a ci da wanda bai halatta ba. Hadisi da malam ya fara kawo a ƙarƙashin wannan babi, malam ya ce an Abi Hurairah radiyallahu an anin nabi sallallahu alaihi wasallam qal: kullu dhi nabin min as-sibai fa akaluhu haram, rawahu Muslim. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abi Huraira, Allah ta'ala ya ƙara masa yarda. Abu Huraira ya ce anin nabi sallallahu alaihi wasallam qal, manzon Allah, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kullu zinabin min as-sibai fa akaluhu haram. Dukkan wata dabba wacce take da annabu, annabu shine fiƙa haƙora na farauta, wanda take kama abu da baki ta farauto, ta ci, za ta damƙa ta danne, sai abu ya mutu ta cinye da bakinta. To duk dabban da take farauta irin wannan, take da irin waɗannan haƙora, manzala sai wato daga cikin dabbobi masu farautan ƴan uwansu, manzala ce fa akaluhu haram, cin waɗannan dabbobi haramun ne. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya ruwaito shi. To kenan dukkan irin dabbobin da suke da sifa irin na zaki, zaki in ya zo yana kama, yana da annab ko yana damƙe abu da bakinsa ya danne ya shiru, sai abu ya dabba ta mutu ya ci. Haka kerkeci suna da irin wannan tsari, haka damisa ko haka kuliya. To duk irin dabbobi masu irin wannan sifa suna da me, wato suna ƙarƙashin dabbobin da manzon Allah ya ce cin su haramun ne. Mafhum? Cin su haramun ne. Allahumma sai kura, mun san kura ai ko? To shi hadisi ya zo wanda ya keɓance wa shi daga cikin irin waɗannan dabbobi ɗin. Amma duk sauran dabbobi makamantan waɗannan na daji masu farautar ƴan uwansu, manzo Allah ce cin su haramun ne. Hadisi ingantacce, hadisin Imam Muslim, Allah ya ƙara masa yadda. To kaga in za mu sa hankali za mu ga irin nau'in dabbobi da aka halatta ci ɗin sun fi yawa akan waɗanda aka haramta cin su ko? Sun fi yawa. Saboda waɗanda aka haramta ci ɗin ba su da yawa ƙwaran gaske.
Akan in za a haɗa su da waɗanda aka halatta cin su. To haka kuma dangin duk abinci, duk wani abu abinci na ƴaƴan bishiya, na abinci ko abun sha, za ka ga abun da yake na halal ɗin shi ya fi yawa. Ɗan kaɗan ne aka killace daga ciki wanda aka ce haramun ne, shi ma kuma akwai dalili na shari'a, kamar yadda muka fara faɗi a farko cewa in ma ya zama na dalilin na cewa abun yana da illa a jiki, ko yana da illa a ƙwaƙwalwa, ko kuma ɓata dukiya ne kawai, bai da amfani ma kwata-kwata. Da haka manzo sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a wannan hadisi, a ɓangaren nama da ake ci na dabbobi, to duk wata dabba wacce take da fiƙa, take da ainihin wato nab, take farauta, sawa'un a gida take ko a daji, cin naman ta haramun ne. Kamar kuliya ɗin tana cikin mutane, kamar sauran zakoki, zakai, abin damisa da kare, kaga shi ma yana cikin mutane, kuma shi ma da bakinsa yake farauta ko? To dukkan su cin su ne haramun ne, sun shiga ƙarshen wannan hukunci. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce cin naman su haramun ne, kuma suna da illoli ne ƙwaran gaske a shari'a. Kuma ma ya ishe ka ka tsaya, ba sai ka tsaya binciken me illan ba, kawai annabi ya ce haramun, magana ta ƙare, ya ishe ka aiko. Ba wani dalili da zaka nema da yafi annabi ya hana, magana ya ƙare. Mafhum? To kuma da zaka zauna a likitance ka yi bincike, zaka ga wato ainihin haramcin da shari'a ta sa, ta ce kada ainihin yi amfani da wannan nama. Yanzu misali kare da manzon Allah ya ce in kare ya lashi akushinka ko farantinka ko kwanon cin abincinka, annabi ce ka wanke sau bakwai, kuma ka yi amfani da ainihin ƙasa a na farkon ko a na ƙarshe. Ka je ka bincika ka ga irin cututtuka da illoli da suke bakin yawu, a yawun kare, da irin annoba da ke jiki, ka gane hikimar shari'a, wanda ba a gano wannan illan ba sai daga baya. Amma shekara 1400 da wani abu manzala ya riga ya faɗi me wannan illar. Musulmi kam ya sani, mun fahimta, musulmi ya riga ya sani. Amma su ma daga baya su masu karen, masu runguman kare su kwanta da karen, daga baya sun binciko sun gane illar da ke bakin kare. Mun fahimta? Wato shi yasa shi imani da kake gani kyauta ce ta Allah. Amma in batun ayoyi da ganin dalilai, inda dalilai da aya da hujja ke sa mutum ya yi imani, to wallahi da Yahudawan nan da arnan nan sun fi mu gane hujjar kudurar Allah da ainihin gaskiyar wannan addini. Don a bincike-bincike da suke, kaga sun fi mu bincike ai ko? To kuma duk bincike-bincike da suke yi suna gano wasu abubuwa wanda mu tuni Qur'ani ya riga ya ba da labarin abu, tun ba a yi tunanin fidda wata kwamfuta ba, wani abun gwaji ba, tuni an riga an faɗi abun. Daga ba sai su binciko, sai su ba da report na illan abun kwatankwacin irin wanda shari'a ta bayar, ko su ce abun ga yadda yake. Ko mu gane maganan ba jama'a? Shi yasa Allah ta'ala ce wa ka'ayyin min ayatin fis samawati wal ardi yamurruna alaiha wa hum anha ghafilun wa hum anha mu'ridun. Afwan, da yawa ayoyi a cikin sammai da ƙasai suna gani, ayoyi suna nan birjik, amma kau da kai suke yi, ba su sani ba. Allah kar ka samu cikin masu kau da kai kan ayoyinka. Manzala sallallahu wa akhrajahu min hadith Ibn Abbas radiyallahu anhuma bi lafzin naha wa zada wa kulli dhi miqlabin min at-tayr. A ruwayan Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara da gare su shi da babansa Abbas, dukkanin su sahabban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, ya ruwaito hadisin bi lafzin, da wannan lafazi cewa naha, annabi ya hana, ya hana kulli zinabin min as-sibai fa akalu haram. Anan sai ya zo da lafazin naha wa zada, a nashi ruwaya na Abdullahi dan Abbas sai ya daɗa cewa annabi ya ce wa kulli zi miklabin min at-tayr. Kaga a can ruwayar Muslim, abun nan Abi Huraira, ta zo da zinabi min as-siba kawai, amma a ruwayar Abdullahi dan Abbas bayan wannan akwai ƙarin cewa wa kulli zi miklabin min at-tayr. Haka kuma dukkan tsuntsaye da suke da faratu, suke farauta da farcensu, za su je su damƙe abun farautansu da farce, su riƙe su damƙe har su kashe wannan abun farautan su ci. To su ma annabi ya hana cin namansu. Irin me kenan? Shaho, shirwa, ko shine shahon? Suna da bambanci. Eh, akwai bambanci tsakanin shirwa da Amma da yawa ba a bambancewa fa, kuma suna da bambanci. Yawa ɗayan ya fi ɗaya girma, suna dai da bambanci a takaici. Amma dukkan tsuntsaye ne masu me? To da wanne ake farauta a ciki, da shaho ko da shirwa? Duk ana musu training a yi farauta da su. Na'am, an fi amfani da shaho ko? Shaho ana yi masa training yadda kaga ake wa kare training. Mun fahimta yadda ake wa kare training a je farauta da shi. To wannan shaho mai ɗan girman ana masa training, mai shi zai kiwace shi, ya mai horo, ya ba shi horo na musamman, wanda in ya fita da shi daji, in ya ga wata tsuntsuwa ko wata ainihin wato habbiya, wani abu da yake so ta farauto, zai aika ta da bismillah, kuma za ta bi wannan duk inda ta shiga. Za ka ga suna shiga suna fita, sai ya damƙo shi, kuma in ya damƙo zai kawo mai gidan ne. Mun fahimta yadda kare in ya damƙo, in abun da zai iya ɗaukowa ne zai nemi inda mai gidan yake, in abun da bai iya damƙowa ba kuma zai riƙe ya yi shiru, dama mai gidan ma yana bi da gudu sai zai cin mai, shikenan. In ya tarar bai mutu ba, ka'ida sai yanka ko in kuma ya riga ya mutu, dama an halatta mai ya ci tunda da bismillah ya aika shi. Mafhum? Tunda Allah ya ce ma allamtum minal jawarihi mukallabina tuallimunahunna mimma allamakumullah. Sai Allah ce fakulu mimma amsakna alaikum waskuru smallahi alaihi. Kawai in sai sun kama muku, tunda kun musu horo kuma kun sake su da sunan Allah, duk abin da kuka tarar sun kamo muku, ko da kun tarar ya mutu, in dai da bismillah kuka aika shi, kuma da kuka je shi kaɗai kuka tarar, kuma kun tarar bai fara ci ba, don ka'ida in ka je ka tarar ya kama amma ya fara ci, to kana da laifi, baka ba shi abinci ba ko baka mai horo mai kyau ba. Duk da karen da aka mai horo, ko yana jin yunwa baya taɓawa sai in an bashi. Mun fahimta? Akwai matsala a horonka. To sai ka tarar ya danne amma ya kama ci, kuma dabban ta riga ta mutu, ya zaka? Dole ka bar mai, ya zama mushe kai abun ka bara ka ci ba. Amma in bai fara ci ba, ko da ka tarar ya mutu, sai ka ɗauka abun ka ka ci. Haka Allah ya ce subhanahu wataala. To a taƙaice, manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a ruwayan Abdullahi dan Abbas ya ce wa kulli zi miklabin min at-tayr, dukkan tsuntsaye masu farauta da faratunsu suke da ainihin farce, mafhum, suke farauto tsuntsuwa ko dab abun farauta da shi, to wannan ma annabi ya hana cin su, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Mun gane wannan jama'a? To duka kuma a ciki zaka ga akwai matsaloli a ɗabi'ance. Duk mutumin da yake cin irin waɗannan dabbobi sai ya zama ba za a iya zaman lafiya da shi ba. Mun fahimta? Sai ya zama masifaffe, sai ya zama shi in ba ya yi zalunci ba ma bai hankalinsa bai kwanta ba cikin mutane. Mun fahimta? In shari'a ta hana abu, to wallahi ka ji tsoron kusantan abu, ka ji tsoron kusantan abu. Duk mutumin da zai ci irin waɗannan tsuntsaye ko irin waɗannan dabbobi, mafhum, da aka hana cin su, to sai ka ga ɗabi'arsa ta canza daga ta ɗan adam. Adiyan yadda aka saba ɗabi'an ɗan adam, to tashi za ta canza ta koma irin wannan dabba. Kaga daga nan zaman lafiya da shi bara ke fahimtar juna da shi. To kaga ko wannan illar kawai ai ta isa. Haka shari'a ta hana, manzo sallallahu alaihi wa alihi sallama ya hana cin irin waɗannan dabbobi da kuma irin waɗannan tsuntsaye. Wannan hadisi Imam Muslim ya yi takhrijin sa a cikin wato babi na asaid wa zaba'i a cikin wato sahihin littafin sa na Muslim. Wa an Jabir radiyallahu an qala naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yawm Khaybar an luhum humur al-ahliya wa azina fi luhum al-khayl, muttafaqun alayh, wa fi lafz lil Bukhari wa rakhasa. Hadisi daga Jabir, Allah ya kare da gare shi. Qala Jabir dan Abdullahi ya ce naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya hana. Me ya hana? Ko a yaushe? Yawma Khaybar, a ranar yaƙin Khaybar, mana a Khaybar annabi ya wannan hani. Annabi ya hana, a ina ya hana? A Khaybar. Me ya hana? Alluhumi humuril ahliya. Annabi ya hana cin naman jakunan gida, jakin gida shine humurul ahliya, ba a cin sa, ba a cin me? Jakin gida. Mun fahimta? Haramun ne cin me? Jaki. Alkhaila wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina. To amma akwai taksisi na ashi alkhail saboda nassoshi. Duk da wasu malamai sun fassara shi wancan ana ɓangaren ana ba ana bayanin hukuncin su ba ne, ana bayanin amfanin su ne. Haka wasu malaman tafsiri suka fassara wannan aya. Wana ana bayanin irin amfanin su, ba wai ana bayanin halaccin su ko haramcin su ba. Shi yasa to da hadisi ya zo yanzu daga ciki sai hadisi ya bayyana mana haramtattun cikin su Da waɗanda suke halattattun cikinsu. Mafhum? A wannan hadisi manzo sallallahu alaihi wasallam, inji Jabir dan Abdullahi, ya ce manzon Allah ya hana cin naman jakin gida. Wa azna fi luhumil khayl, amma annabi ya izini wajen cin naman doki. Wa ya taɓa laiha da shi? Na'am, hadisi ne ingantacce. Mun fahimta ko? Hadisai ma da yawa, ba guda ba. Muttafaqun alai. Wa fi lafzi lil Bukhari, wannan ruwayan Muslim da Bukhari, a lafazin ruwayan Imam Bukhari, wa rakhasa, annabi yayi rukhsa, ma'ana yayi afuwan a ci naman doki, yayi mai rukhsa. To da azina da rakhasa, malamai suka ci duk ma'anan su ɗaya, an yi ba da dama a ci in ta kama, ko in buƙata ya kama sai a yanka a ci. To shi yasa al'adunmu mu a nan yanzu ba a ci kwata-kwata samsam. Har a yanzu akwai ɓangaren da su suna ci. Yadda za a yanka sa a abatuwa, abin nan a kwata ko ake cewa mayanka. To a wani guri in ka je ana da mayankan dawakai, ya a yanka, a feɗe, a ɗauko naman a kawo, a yi tsire, a yi farfesu, ko a yi langabun kan da ƙafafun a sha. To amma nan tun da ba mu saba ba, yanzu aka ce ma ga naman doki, kaga ba kowa zai iya ci ba. Eh, ko duk da halal ɗin ne, nassi ya tabbatar da halaccinsa, ko ba ka ba ne ba? To yanzu a yanzu kaga mutum ya kama ya danne ya yanka ya ci, zaka zarge shi? A ƙyale shi da abunsa. Da ga zai iya ne kuma yana da dalili, shikenan ya je ya ci abunsa. Kar ka baka da dalilin da zaka tuhume shi, ko ba ka ba ne ba? Kai kuma da kace ba za ka yi ba, yanzu zai tuhume ka? A'a, ai da ba ce dole ba ne, ruksa ce. Duk abin da aka ce ruksa ko an ba da izinin ayi abu kaza, to in baka yi ba fa baka da laifi, balle ɓangaren abinci ne. Mun fahimci wannan jama'a? Allah ya datar da mu. To kaga ana gaya mana nau'ukan abun da ya halatta mu ci daga dan nama da naman da bai halatta mu ci ba, a ɓangaren dabbobi da ɓangaren tsuntsaye. Wa ibnu Abi Aufa radiyallahu anhu qala: غزونا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم سبع غزوات نأكل الجرادة. متفق عليه. Hadisi daga Abi Aufa, Allah ya kara masa yadda. Abi Aufa ya ce غزونا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم سبع غزوات, ba guda ba, mun yi yaƙi da manzon Allah sama da wato yaƙi har guda ɗaya ɗaya har bakwai, ma'ana a mabambantan wurare ko yaƙoƙa daban-daban. In an ce al-ghazaw, mun riga mun san ta'arifin gazaw ko, yaƙi ne wanda manzon Allah na ciki, da shi aka ji. Da aka Abi Aufa ko Ibnu Abi Aufa ya ce sun yi yaƙi da manzon Allah sama da yaƙi bakwai. A waɗannan yaƙoƙa duka suna cin fari, shine abincinsu. A kamo fara a zo a soya a ci, a sha ruwa, a koma daga ko sun ci daɗi. To kaga wanda ya san garɗin fara kenan, wataƙila ya san garɗin fara, ko ba haka ba ne ba? Yanzu wanda ya san niman fara da garɗinta zai gama bambancin tatsin kan da tumbin da cinyan. Eh, sai ma nama ne mai daɗi, ko ba ka yawa? To kaji, eh, malaka cewa sosai. Eh, ta ya san taste ɗin fara yadda yake. Da haka fara yana daga cikin ƙwari wanda suka halatta a ci su, ba su da matsala. Manzon Allah da sahabbai sun yi ta ci. Mun fahimta? Amma yanzu wani baya iya ci ko saboda, to kaji me yasa? Saboda kila a garin su bai tashi ya ga ana ci ba. Manzon Allah an kawo masa naman damo, an aje naman damo amma dubansa, sai aka ga annabi bai ci ba. Sai ake ɗan ɗatsar ko haramun ne. Annabi ce a'a, ku ci abunku. Mun fahimta? Ku ci abunku, ni ban saba ci ba ne ba. Ma'ana bai saba da wannan ba, haramun ba ne. Amma tunda bai saba da ci ba, bai saba ba, abun sai ya zama masa da nauyi, ko zai ji kamar zuciyarsa bata karɓa ba. Akwai nau'in abincin da halal ne amma zuciyarka ba ta karɓa ba, in ka ci sai ya dame ka, ko ba ka ba ne? Gashi ba wai illa ne a jikinka ba, amma tunda zuciyarka bata karɓa ba, baka saba ba, in ka ci sai ya dame ka. Yanzu wani zaka ga yana cin fara kurus kurus, wani ya ga ana cin faran kawai bai iya cin abinci ba. Wani kuma zai ci har yayi sakace, kowa ake faɗi yawa, ya ji niman abun, ya ji daɗin abun sosai, ya ɗaura minerals ko wani bai iyawa. To haka abun yake. Allah ya dacar da mu. Ala ayyi halin, fara tana daga cikin nau'ukan nama da ya halatta a ci.
A to malam, to kaji ai ya kamata wata ran a rikon wannan guzuri ya taba mana. Hadisi ne muttafaqun alaihi wanda Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito. Yanzu ko mu a nan in ka bar Adamawa kai ta haka ɗin nan can suna cin abun sosai, suna da shi, suna kama, ko ba haka ba ne ba? Amma tun daga cikin Adamawa din ta haka in ka danna ta haka babu abun sosai, farin babu su, ba wurin su ba ne, ba a saba cin su ba, ba a saba kama su ba. Amma in ka je inda suke gefe dan sahara sahara na lokacin su za a gan su ga su nan ana ta kama su ana kawo su, kuma ana soya su a kasuwanni, ga har nan din ba ana shigowa da su ba. To yanzu har an buɗe gonansa yadda ka san ake kiwon kifi, ana kiwata shi, ko yadda ake kiwon zuma ko. Ta a taƙaice dai fara yana daga cikin nama da ya halatta. Malaje wai nama nama muttafaqun alai, hadisin Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Wani Anas radiyallahu an fi qissati arnabin qala fazabahaha faba'asa biwarakiha ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqabilahu, muttafaqun alai. Daga Anas dan Malik dangane da kissan kama wato ainihin zomo da aka yi, an yi tara-tara a sansani, an yada sansani aka gan shi, aka yi tare-tara aka kama aka yanka. Sannan bayan an gasa kuma sai aka ɗauko warak. Na ce warak shine ɗan cinyan gaban nan na zomo, mafhum? Kafan gaba wurin cinya cinyan na karfata ko kafaɗa ko yawwa, sai aka kawo manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fa qabilahu, manzala sai ya karɓa. A wata ruwayan fa akalahu, annabi ya ci sallallahu alaihi wa sallama. Wannan yake nuna halaccin cin naman mai zomo, mafhum? Zomo nika shine abu mai kunnuwan nan ko dan ƙarami, arnab, mafhum? Sai wayo ko ga gudu. To a taƙaice naman zomo na daga cikin nama da ya halatta a yi mai a ci a shari'a, mafhum? Kana iya kiwatawa, kana iya zuwa ka saya, kana iya zuwa ka sayo kuma ka zo ka yanka ka ci, ko ka tarar da naman ko ka farauto shi ko kiwacece a gida. A taƙaice dai halat ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an yanka a gabansa, an gasa, an ɗauka an bashi kuma ya ci sallallahu alaihi wasallama. A wata ruwaya hadisi ne muttafaqun alaihi wanda Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. Ana ta gaya mana nau'in nama da ya halatta a ci da wanda kuma bai halatta ba. Haka wani Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an qatali arba'in min ad-dawam, an-namlati wan-nahlati wal-hudhudi was-surradi, rawahu Ahmad wa Abu Dawud wa sahahahu Ibn Hibban. Hadisi daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yadda, shi da babansa dukkaninsu sahabban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Qala Abdullahi dan Abbas ya ce naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya hana an qatali arba'in min ad-dawabi, kashe dabbobi guda huɗu. Mu kula, kashe su annabi ya hana a kashe waɗannan dabbobi da za mu ambata. Na farko annamlati, tururuwa. Mun san tururuwa ko? Annabi ya hana a kashe tururuwa, ba a kashe me tururuwa. Sannan wannan halati kudan zuma, kudan zuma annabi ya hana a kashe kudan zuma. Shi yasa in zaka sha zuma ba a bulbula musu wuta, sai dai a sa hayaki a kora su su dan matsa ka eba ko, tunda ya halatta ka eba, ba sata kai ba. In suka tara suka tara sai ka eba, mafhum? Don Allah ya gaya mana ya khruju min butuniha sharabu ko muktalifun alwanuhu fi shifa'un linnas. Akwai waraka cikin me wannan ruwan da zuma din take fitarwa. Da haka amma ita kudan zuman kashe ta annabi ya hana sallallahu alaihi wasallama. Sannan wal hudhudi, annabi ya hana kashe hudhuda, al huda huda haka muke kiransa da Hausa mako. Wata tsuntsuwa ce mai basira mai abun al'ajabi, annabi ya hana kashe ta. Mun fahimta? Tana daga cikin sojoji da rundunan da Annabi Suleiman ke tafiya da su. Basira ce da ita kwaran gaske, alhuda huda da kuke gani basira ce da ita. Duk wasu me sunan ba architect ba, me sunan su, intelligent ne ita. Sannan kuma wato tana da na'urar hangen nesa Da zurfin abubuwa. Akwai wasu aikin ya ake kiransu? Na? A ba miki cikin mutane nake so in ce akwai wani ilimi musamman da ake karanta shi na sanin yanayi. Eh? To alhuda huda ta haɗa fannoni da yawa Allah ya mata. Mafu? Allah ya mata baiwa da fannoni da yawa da ilmummuka da yawa. A taƙaice tana daga cikin mai wato tsuntsaye da ko dabbobi da annabi ya ce ba a kashewa. Sannan wa surrat da kuma surrat. A surradu shine kanari, duk da ya bambanta daga wuri zuwa wuri. Kanarin wasu ƙasashe daban da namu, amma dai kanari a Hausa a nan shi za mu gane shine annabi ya hana kashe shi. To ko waɗanne cikin dabbobin nan akwai dalilai da yasa aka hana kashe su. Malamai suka ce hana kashe abu haramta me cinsa ne. Kamar yadda aka ce baya halatta a kashe shi, yana nuna me baya halatta a ci wannan dabba. Mun fahimta kenan bara a ɗauko tururuwa a tara a jika yadda ake wa fari a soya a ci ba, haramun ne. Ba a cin me tururuwa, kamar yadda aka hana kashe ta kuma baya halatta a ci tururuwa. Haka kuma kudan zuma baya halatta wato a ci kudan zuma. Haka kuma ta yanzu tururuwa da kudan zuma akwai maiko ciki ne? Fara fa akwai maiko, akwai bambanci ko babu? Tururuwa da zuma dama akan halatta a kashe wata dabba ne don cutarwanta. To an yi tifaki kuma tururuwa ba ta da cutarwa. Haka kuma ita ma kudan zuma amfani ne ma da ita asali. In ka ga ta harbe ka tsokana ka yi, ko ba ka ba ne ba? Iya dai abin da zaka ce cutarwanta kenan ko ta harbi mutum. To amma sai a duba da amfaninta da cutarwanta wanne yafi yawa? Amfaninta, ko ba ka ba ne ba? Amfaninta yafi yawa. Kudan zuma, mun fahimci nan jama'a. Sannan haka kuma alhuda-huda ba ta da cutarwa, haka babu amfanin kashe ta kuma babu amfani ba a cinta. Haka surrat kanari, dan wannan tsuntsuwa in ka binciki tarihin ta za ka ga abun al'ajabi tare da ita ita ma. Kuma tana da ainihin wani irin sautuka ko wasu irin sautuka masu daɗi ko masu ma'ana. Inda kana fahimtar yaren tsuntsaye da za ka sha mamaki. In kanari tana rerawa kai ka ɗauka abubuwa kawai kana jin daɗin tsirewar da take yi. Tana nan tana ta ambaton Allah, tana faɗin kudurar Allah, kai baka sani ba. Mun fahimta? Kuma tsuntsuwa ce wacce take da wani irin baiwa, kuma bugu da ƙari ba ta da cutarwa. Sannan bugu da ƙari ba ta da wani nama a jikinta da yawa da zaka ci ka ƙoshi ka ce ya cire ma yunwa, ko ba ka ba ne ba? Ba kaman kurciya take ba, ƙyar ƙarama ce, sai ƙaton kai da ƙaton minkar. Za ga kanta ƙato duk na ƙasashe, ko dai ka ga mai fari da baƙi haka take fita galibi, ko ta fita wato ainihin fari saman ya kaga ja, ko kaga iyakanta ja, sauran jikin ya zama ruwan ƙasa-ƙasa. Mun fahimta? Ko ka ganta fari haka ka ga baƙi a baya, ko ma wacce ce, ko wace kalan ta wace ƙasa kanari za ga kuma kanta ƙato. Sai ka ga bakinta ma mai ƙar ɗinta ba kamar na irin sauran tsuntsaye ɗan ƙarami ba, mai ɗan kauri ne, yana da kauri. To wannan ita ce kanari. To ba wani nama ne a jikinta ba, sai yawan gashi da ɗan dogon wutsiya, ko ba ka ba ne ba? Ƙaramar tsuntsuwa ce, da ka babu amfani wajen cinta, ba ta da wani nama da za a ci kuma ba ta da cutarwa. To don me za a kashe ta? Annabi ya hana. A taƙaice dai hadisi ya zo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana kashe wayannan dabbobi guda huɗu saboda ainihin nassin na wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin Imam Ahmad da Imam Abu Dawud suka ruwaito shi. Sannan Imam Ibn Hibban ya ce hadisi ne sahihi, wanda manzon Allah ya hana kashe wannan dabba ko waɗannan dabbobi gaba ɗayan su. Kamar yadda muka faɗa, malamai sun ce hana kashe su kuma haramta mai cin su ne, ba a cin su. Kaga mutum ya danne alhuda huda yana ci, to yana cin me? Haram, don an hana ko? Na'am. Kaga mutum yana tara tururuwa, yana tara ta, ya je ya jika ta a ruwa ya soye ta, yana cin me? Haram. Shari'a ta hana. Ko kudan zuma, mutum ya ƙona kudan zuma baya halatta. Mai shan zuma ya kula, ba a ƙona ta don kashe ta haramun ne. Ka yi abun da za ka yi, ka kora ta ka sha zuma. Mun fahimta? Ka kora ta a wurin. Kuma ko gidanka ta zo za ta dame ka, karkace za ka sa wuta don ka kore ta. A'a, akwai hanyoyin da ake bi wajen koranta sai ta bar ma wuri lafiya lafiya. Hayaki kadai in ka turara mata, ta san akwai damuwa, za ta matsa. Mun fahimta?
Kenan yanzu ba bara ka ɗauki tururuwa ka ɗauko wuta ko wani chemical da zai kashe ta ka ɗura mata ka kashe ta ba, baya halatta. Mafhum? Baya halatta. Amma inda wani abu da zaka aje ta ƙaura, babu laifi. Abun da ba ta so sai ta ƙaura in baka son ta a wurinka. Mafhum? To duk wayannan ababa ɗaya mutum ya kiyaye saɓawa ko aikata su, wato saɓawa shari'a ne. Allah ta'ala ya datar da mu. Wa an Ibnu Abi Ammar qala qultu li Jabir radiyallahu an ad-dubb saydun hiya? Qala na'am. Qultu qala hu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam? Qala na'am. Rawahu Ahmad wal arba'atu wa sahahu al-Bukhari wa Ibn Hibban. Hadisi daga Abi Ammar, Ibnu Abi Ammar, Allah ya kara masa yadda. In ji Ibnu Abi Ammar, kultu ya ce na ce li Jabirin, na ce wa Jabir ɗan Abdullahi, shi yake magana ko, ya ce da Jabir, Allah ya kara masa yadda, addubba'u saidun hiya, addubba'u saidun hiya. Addubba'u shine kura. Mun san kura ai ko? Eh, wannan kuran ɗin dai kura. Shin kura shi ma farauta ne? In an ce farauta ne, ana nufin dabba ce da ake iya farauto ta, kamar da ake farauto barewa, a farauto me sunan dabbobin daji me da ake farauto, gada ko da sauransu, ana iya farauto kura ita ma. Yana tambayan sahabi mai suna Jabir ɗan Abdullahi. Kala Jabir ɗan Abdullahi sai ya ce da shi na'am, ƙwarai kuwa ita ma dabba ce da ake iya farauto ta. Kultu, in ji shi Ibnu Abi Ammar ya ce sai na sake cewa Jabir, qala hu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi ne ya faɗi haka ko kai ka faɗa? Yana son yayi taƙiƙi ko shin wannan cewa kura tana daga cikin dabbobin da ake iya farauto su ko dabbobin daji na farauta, annabi ne ya faɗi ko dai magana ce ta Jabir? Kala Jabir ya ce na'am, annabi ne ya faɗa, ba ni na faɗa ba. Imamu Ahmad ya rawaito wannan hadisin da mutum huɗu, Imamul Bukhari da Imam Hibban suka ci hadisi ne sahihi. Shi yasa kura zaka ga in ka je wani gurin ana farauto ta, a ciro fatan ta har da naman duk ana ci. Eh, ana cin namanta. Idan ka feɗe naman mai kyau, ita abin da ba a ci a jikinta hanjin kayan cikinta. Malamai suka ce in dai ka kama ta ka iya yanka ta, ko? Eh, ka iya yanka ta, ka danne ka yanka, sai an yanka, ko ba ka ba ne ba? Kuma ka feɗe, ka cire kayan cikin, ka je ka zubar, to sauran naman da fatan duk ya halatta yi amfani da shi. Mafhum? Ana iya jeme sauran fatan ta ai ko takalma ko riga ko duk wani abun amfani. Sannan ana iya kuma cin naman banda kayan cikin. Shi kuma ana akwai abubuwa na cutarwa a jikin ɗan adam a iya shi kayan hanjin kayan ciki ɗin. Mun fahimta? Amma sauran naman halal ne, kuma yana daga cikin me wato ainihin asai abun da ake iya farauto shi. Shi yasa a wasu wuraren din suna farauto kura su kama ta su yi irin wannan da ita, amma kaga sai jarumi ai ko? Sai jarumi, saboda baiwa ne da ita. Abin da ake faɗa din tana da wani irin baiwa, tana da wani irin yanayi wanda sauran dabbobi ba su da shi. In ka tambayi mafarauta za su gaya ma. Shi yasa a mafarautan ba kowa ke iya farautan ta ba ko? Eh, ta ga dama ka zo in ta yi wani kaɗawa, aka ce akwai wani irin abu da ke fita a jikinta wanda in iskan ko tururin abun ya taɓa ka shikenan, sai ka zama, sai ka ji ana cewa mutum yana ganin kura yana ihu can ba a jinsa. Ma'ana duk jikinka zai mutu, sautinka ya noke, ka rasa yadda za ka yi kai ihu a kawo ma agaji. Tana daga cikin makamanta da take mai kama mutum da shi. Kuma tana da abun da tazaran ku in ba yawa, in ta yi wannan girgizan abun zai iya taɓa ka, ya taɓa lakan jikinka, ya taɓa ka, sai duk jikinka ya mutu, ka gagara gudu, ka gagara ihu a ji, sai ta zo ta danne nama. Mun fahimta? Ita yanzu in kun kai ku biyu haka ba za ta iya tinkaran ku ba. Kuma in kana tafiya, in ba gudu kai ban ba tsawata kai ba, a al'adanta in kana karanta al'adan kura, ba za ta zo ka kawai ta cimma ba, sai in ta ga ka tsorota. Za ta yi bi hanyoyin da za ta yi ta tsoratar da kai. To in ka tsorata, to ka zama abun farautanta. Ta kaga ko ce dabba da irin abun nan ɗin take. To amma in ma'ana a haka in ka iya farauto ta, ka danne, ka yanka, ka gyara, ka cire kayan cikin, shikenan sai ka je ka soya naman ka yi amfani da shi, sai ka ci, halal ne. Mafhum? Kenan ita tana daga cikin dabbobin da aka hassasa. Kaga ai ita ma abun nan ce, tana daga cikin na yawa, tana daga cikin dabbobi masu me Dagi ake cewa ko? Aha, masu farauta da haƙora su danne dabba su kama. Ayi taksisinta a cikin jerin gwanon wa'ancan wanda hadisin farko ya zo da shi. Mafhum? Wannan hadisin Imam Bukhari da Imam Ibn Hibban suka ce hadisi ne sahihi. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma annahu su'ila anil qunfuzi faqala qul la ajidu fima uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amu illa an yakuna maytatan aw dama masfuhan aw lahmal khinzir fa innahu rijs aw fisqan uhilla li ghayri llahi bih. Nan ma Allah ya fa man ghayra bagin har zuwa ƙarshen aya. Faqala shaykhu inda sami'tu aba hurairata yaqul zukira inda an-nabi sallallahu alaihi wasallam faqala khabithatun min al-khaba'is. Akhrajahu Ahmad wa Abu Dawud wa isnaduhu da'if. Hadisi daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kare da gare su, annahu su'ila, an tambayi Abdullahi dan Abbas anil qunfuzi, dangane da qunfus, menene hukuncinsa? Qunfus shine bushiya da Hausa, ko ne yare aka ake kiranta ko? Mun san bushiya ko? Wani ƙwaro ne mai kaya, in ya ga za ka kama hari sai ya naɗe ya mulmule, sai ya zama kaya duka jikinsa, ba ruwansa. To in ba mutum ya gane yadda ake farautarsa ba, ko yake kama shi. Kuma shi ya fi fita da daddare. Mun fahimta, ya fi fita da yaushe? Da daddare. Kuma in ka san shi za ga kamar aljanu aljanu ne da shi. Yadda ake faɗa, mu kan mun gani, muna almajirai, mun sha kamawa mu ce bari mu gwada mu kife shi, da safe za ka zo ka ga babu shi. Akwai da taba gwada? Na ai ni kan mun yi, mun gwada, ana cewa yana da aljanu waye, mun kama, kuma ba ga inda ya tona ya mule ba, ka rasa yayi. In dai kifa shi za ka yi haka, ka bar shi manne da ƙasa, ba wai cikin wani abu ka sa ka rufe gaba ɗaya baya taɓa ƙasa ba, to zai wala ka zo ka same shi da safe. Kuma galibi in ka gane shi da rana to hatsari ne ya same shi, tsautsayi ne, amma shi bai fita da rana dama, da daddare ke yawon sa, da daddare ke farautar sai ke kiwon sa. Mun gane ko? Akwai yan karkara ai sun san me nake faɗa. Aha, yawa za a gan shi. Aha, a tsaye ba zai iya haurowa ya fita ba, amma ya karasa yake ya fita. Allah ya sauwaka. Kuma shi dan baiwa yanzu in ya tashi za su tafi kiwo, za a ga sun jeru, musamman in akwai farin wata ko wani abu haka, jeruwa suke da ƙananu da manya, wanda in ka gansu in kai matsoraci ne ba za ka iya tinkarar su ba, suna tafiya. To kuma in ya ga za a kawo mai hari sai ya koma ciki, sai ya mulmule. Duk ta inda ka juya shi, ko da ka kama shi kaya ne. Mun fahimta, ko ina sai ka rasa. To sai ka yi da hikima, akwai hikiman da ake a danna a ɗan fidda bakin, akwai kafin a yanka shi ma sai wanda suka saya suke su fidda abun nan ɗinsa su yanka shi. Kamar da ka san kunkuru yake ɓuya ya mule, yawa sai an wahalar da shi, an azabta shi. Akwai mugunta a cikin harkan ba. In ka ga yadda ake a yanka shi abun ba da Allah ya kyauta. To an tambayi Abdullahi dan Umar dangane da hukuncin cin naman irin wannan bushiya ɗin. Faƙala, sai Abdullahi dan Umar ya ce, Qul la ajidu, ya karanta wannan aya, qul la ajidu fi ma uhiya ilayya ala ta'imi muharraman ala ta'imi ya ta'amu. Ka ce musu ban samu wani abu ba cikin wahayin da aka mini, mana a Alqur'ani da Allah ya min wahayi, ban samu wani abu na haramun ba ga mai ci da zai ci, sai fa abunda wato ainihin Qur'ani din ya ambata, illa ala ta'imin ya ta'amuhu illa an yakuna maitatan, irin almaitatu ko kamar da Allah ce hurimat alaikumul maitatu wad-damu wa lahmul khinziri wa ma uhilla li ghairi llahi bihi wal munkaniqatu wal mawquzatu wal mutaraddiyatu wan nadihatu wa ma akala sab'u illa ma zakkaytum wa ma zubiha ala nusbi wa an tastaqsimu bil azlam. To kaga wayannan duka yana daga cikin mai jerin abun da Allah ya haramta, nassi ya zo haramun ne cin su ko. Amma in ba irin abun da nassi ya zo ba a Qur'ani ko a sunna, to duk wani abu da zaka iya ci baka kyamata baka ci, abun da kuma kaga ka kyamata ka bari, shikenan magana ya kare. Abun da shi yake nufi da wannan amsa kenan. Mun fahimta, ya ba da irin wannan amsa. To a wurin faqala shekun inda, sai wani dottijo a zaune a gefe sai ya yi ƙarin bayani a wurin amsa, ya ce amma fa samitu aba hurairata ya kulu, in ji shi dottijon kenan, yana gawa Abdullahi dan Umar, ya ce amma fa na ji Abu Huraira yana cewa zukira inda Nabi sallallahu alaihi wasallama, an ambaci Bayanin abun nan bushiya a gun manzon Allah. Dottijo ya ce faƙala, sai annabi ya ce, Aba Huraira ya ce, in ji dottijo kenan ya ji Aba Huraira, sai ya ce annabi sai ya ce kabisatun minal kaba'is, shi abun nan bushiya kabis ne daga cikin kaba'is cinsa. Mun fahimta? Shi ko manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo ne me wato ainihin liyuhilla lakum at-tayyibati wa yuharrima alaykum al-kaba'itha, ya halatta muku at-tayyibat. At-tayyibat shine duk wani abu da yake bashi da illa, bai da illa a jiki, bai da illa a ƙwaƙwalwa, shine tayyib. Mafhum? Kabis kuma shine duk abun da yake da illa a kai, abun na ƙwaƙwalwa ko illa a jiki ko a karan kan imanin kansa, to sai a kira shi mai kabis. To duk abun da kaga shari'a ta haramta kabis ne, ma'ana abu ne mai illa, mafhum? Abu ne mai cutarwa, to sai a haramta shi. To wannan dattijo sai ya ce wa Abdullahi dan Umar, lalle ka ji abun da na ji Aba Huraira ya ce. Aba Huraira ya ce wata ran yana zaune a majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai wani yayi tambaya kwatankwacin irin wannan tambayan da aka maka ya Abdullahi dan Umar. Sai annabi ya ce shi bushiya kabis ne daga cikin kaba'is. Duk da wannan hadisi ruwayansa Imam Ahmad ya rawaito hadisin da Imam Abu Dawud, amma Mala Ibn Hajar al-Asqalani ya ce hadisin isnadin hadisin da'ifi ne, ma'ana akwai rauni a cikin mai isnadin hadisi ɗin. Mun fahimta? Kenan yunwa ya kama ka ga bushiya za ka kama ka gasa ko? In kuma ƙoshe kake sai ka bar ta tafi, ka kama gabanka, ko ba ka ba ne? Eh, in kuma ka ce kabis ne to sai ka bar ta kawai. Sai lokacin da in wato ka zama mutsar, in ka zama mutsar to dama kuma shi wannan buƙata ad-daruratu bihul mahzurat, to tunda yanzu darura ce ta zo babu laifi ka ci, amma in ba darura ba fa kar a mai da bushiya abun farauta kawai, shine abun nufi. Kar a mai da ita irin dabbobin da ake yawan farauto su, mafhum? Kar a mai da su da wannan da irin wannan. Shi yasa su malamai suke ta ainihin wato tattaunawa, shin menene alakan da ake ce ake alakanta bushiya da iska? Suka ta kawo da misalai, ai saboda tana kaza, saboda ga irin ɗabi'anta, ga irin ɗabi'anta. Aka yi ta faɗan wasu irin abubuwa da take da shi, kuma kuna ganin ta masifa ne da ita. Maciji duk girmansa akwai hikimar da take mishi, ta kama shi, ta matse shi, ta mulmule, ta sassoke shi, ta kashe shi. Haka take yi, kuma ta zo ta ci abun da za ta ci ta tafi abunta. Mun fahimta? Ta bari, haka take yi. To kaga ita ma tana da wani irin miza wanda sauran ƙwari ba su da shi. Sannan kuma mun faɗa ɗazu, in ka kife ta ta gudu. Eh, ka kama ƙwaro ka kife ka danne da dutse, da safe ka zo baka gan shi ba, kai me zaka ci? Kaga yana da alaka, zaka ji yana da alaka da me? Da iska kenan ko da aljanni, wallahu alam. A taƙaice dai tana da irin waɗannan abubuwa ɗin. To shin cinta kai tsaye kaza a kar a maida ta abun farauta, saboda ruwayan hadisin da ya abun nan, ga hadisi nan wannan dattijo Abi Huraira, manzo ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ita wannan bushiya kabis ne daga cikin me? Kaba'i. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma qala naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil jalalati wa albaniha, akhrajahu al-arba'a ila an-nasa'i wa hasanahu at-Tirmidhi. Hadisi daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa ya dace, manzon Allah ya hana cin jalala, ya hana shan nonon jalala. Mutum huɗu suka fito da hadisin in banda Imam Nasa'i, Imam Tirmidhi ya ce hadisi ne sahihi. Aljalalatu shine duk dabban da take cin wato kazanta. Mun fahimta? Sawa'un raƙumi ne, sawa'un shanu ne, sawa'un tunkiya ce, akuya ce, kaza ce, tolo-tolo ne, in ya zama jalala to ba a cin namansa a wannan lokaci, kai har hawansa ma an hana. Imamu Shafi'i yake cewa duk mutumin da ya hau bolul dabba da take jalala a mawkifi na Arfa bai da Arfa, in dai a lokacin ba a tsaftace ta ba. Menene jalala? Jalala shine kamar lokacin duk dabban da take mu'amalanta da kazanta, take cin kazanta. Shi yasa malamai suka ce yanzu misali in kaza ce tana cin kashi, ka sani kullum a wurin kashin dabbobi, kashin mutane take kiwo, tana mu'amalantan kashi kullum, kazanta ce ko? To in zaka yanka ta akalla sai ka barta na kwana 3, ka ke bata dawa, ka riƙe ta na kwana 3, ya zama ana bata dawa zalla da dusa, ana ta'alifinta. Mun fahimta? Idan tunkiya ce ko akuya, ƙananun dabbobi, akalla sati nawa, kwana 7, sati ɗaya, a yi ilifinta, a bata wani nau'in irin abinci da ba wancan ba.
Idan babbar dabba ce kamar raƙumi ko sa, aƙalla kwana 14. Wasu malamai suka ce sai ta yi kwana 40 saboda wani hadisi da ya zo kan haka. Manzala ce duk dabba da take jalala, in kuna son ku yanka ku ci namanta, to lalle ku yi ilifinta na kwana 40, mana a ɗaure ta, a killace ta daga wannan ƙazantar da take ci na kwana 40, take cin wani nau'in abinci mai kyau irin nasu, ba na jalala ɗin ba, kafin a yi halatta a yanka ta. Mun fahimci wannan? Wasu malamai suka ce don kuma yanzu ka kula, duk dabba da take ci irin wannan, ko kaza ce, idan irin wannan kazantar take ci zalla, karnin namanta da warin daban yake da wanda take cin abin da yake ba wannan. Mun fahimci wannan jama'a? To akwai illan yana iya shiga jikin ɗan adam, zai iya illata ka ne, sai an samu tazaran waɗannan kwanakin sai wannan abu ya zama ya kau. Malamai suka ce dafa naman ko gasa shi baya iya cire wancan, shi yasa kai tsaye annabi ya hana, baya iya cire cutar da ke jikin naman, sai in an samu waɗansu tazara na kwanaki an hana ta cin wannan abun da yake jalala ne. Mun fahimta? To dama kuma ka'idar malaman usul shine cewa duk dabban da cin naman ta haramun ne, to nonon ta ma haramun ne. Duk dabban da cin naman ta makaruhi ne, cin nonon ta ma makaruhi ne. Mafhum? Duk wanda kuma cin naman ta halal ne, nonon me halal ne. Mun fahimci wannan jama'a? To haka ka'idar take. Shi yasa a nan hadisin sai ya haɗa mana da cin naman da shan nono duka annabi ya hana, sai an killace ta, an raba ta da wannan jalala, ma'ana cin kazantan. Shi yasa da wannan malamai suke kiyasi. Yanzu ai giya haramun ne a gun ɗan adam. Duk dabban da aka yi ilfinta da dusan giya zalla, sai ka ji wannan tasirin a namanta. Shine ka'ida. Shi yasa su malamai suka ce bai halatta ba hatta dabbar ake bata irin wannan. Mun fahimta? Wasu suka ce a'a, dabbar sai a duba tukunna, shin lalle ana samun tasirin wannan a jikinta? In ana samu to sai ya zama baya halatta a bata kenan. In baya samu to bai halatta kenan. To amma alal akalla suka ce ko da a ɓangaren wato mutuncin ka kai musulmi, a ce an gane duk dabbobin ka kai kullum ne ga ka a ƙofar gidan burkutu ko ga dan burkutu ko soman ka ne shine mai kawo ma dusa, za ka yi mutunci gun mutanen kirki? Eh, a kawo masa kai. Malam ta gyara Hausa, a kawo masa, ba za ka yi mutunci ba. To shari'a kuma ba ta yadda da kai abin da zai zubar ma da mutunci ba. Ko magana ce, ko wuri ne kai, ko hanya ce, in kana bi, in ka san bin hanyar nan zai sa a ganka kamar ka a ga ka bi hanyar nan, lungun gidan giya ne, lungun gidan mata ne, a ganka ka bulla ta wurin, akwai damuwa, to kar ka bi. Mun fahimta? Karka bi duk abin da zai sa a zarge ka. Manzon Allah ne fa sallallahu alaihi wasallam, matansa yana tafiya da ita saka yana itikafi, ta zo daga cikin masallaci su yana raka ta, sai ga ainihin wasu abai guda biyu sai suka gashi, sai suka sunkuya, suka dan canza, suka ƙara sauri. Annabi ce ku ala risli kuma ku ya bi a hankali, wance ce fa matata. Sai suka ce ma'azala rasulullah, ba zargin ka za mu yi. Ce a'a, ai zuciya nama tsoka ne. To ashe duk wani abu da zai sa hatta ko zargi ne a zarge ka, ka wanke kanka da wuri, kai abun da zai sa a gane abun ba yadda ake ɗauka ba ne ba, a fahimci abun yadda yake, kar ka bari abu a lulluɓe wanda zai zubar ma da mutunci. To a taƙaice wannan kenan, manzo Allah ya hana cin irin wannan. Za mu ya ƙara sababin kuwa? Lokaci ya tafi da yawa. Na mu ƙarasa gurguje, akwai muna da hadisar uku kuma ya kamata mu bi su hankali. Mu tsaya a nan. Mu tsaya a nan insha Allah sai darasi na gaba. Abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada akai, kurakurai Allah ya gafarta mana. Assalamu alaikum.